Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Mu ƙyaƙyata. Shiri ne da yake zuwa muku daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi, wadda take yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da fasahar sada zumunta ta YouTube. Babbar manufar shirin ita ce nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa ta hanyar bayar da labaran ban dariya. Duk wanda yake da gudunmawar da zai ba da ko ina yake a faɗin duniya, ya yi amfani da wayarsa tare da shafin sada zumunta na WhatsApp ya naɗi muryarsa ya turo zuwa 08039648244. Amma fa kada a manta a faɗi cikakken suna tare kuma da gari da ƙasar da mutum yake zaune. Da izinin Allah za mu wallafa masa labarinsa a wannan tasha tamu ta YouTube. Mu ƙyaƙyata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na Mu Ƙyaƙyata. Wannan karan ma gudunmawa ce muka samu ta wani labari mai nishaɗi da ban dariya daga
Idris Hausawi daga nan Sudan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani bafulatani ne to sai mota ta ya hatsarin mota. A daga nan aka ɗauka aka yi asibiti da bafulataninka. Duk bai sa abin da yake ba, ya some. Can da aka ɗauki tsawon lokaci da ya farko sai ya samu kansa watan cikin asibiti. Nan kuma shi mutumin ƙauye ne, ba watan irin wannan gu da aka sa shi a bai taɓa shiga irin wannan wurruka da aka sa shi ba, saboda bai saba ba irin gidajen da suke da su can ƙauye ba irin wannan ba ne. To farkawa da ya sai ya samu mata farare, watan da mutane farare, duk dai mutanen ciki farare ne, ya gansu kamar Laraba. Kuma can shi yana zama a gun tafsiri, ya yi zama gun tafsiri, ya ji ana ba da wasufin aljanna, aljanna yadda take, akwai matan hurul aini, akwai watan abubuwa dai ga sunan da yanda ake ba da aljanna, gida ne mai kyau kaza kaza. To fulataninka yana farkawa, to sai ɗaya daga cikin wannan 'yan matan ta zo masa, sai take tambayar sa cikin harshen Larabci, take cewa ismuk min ma ismu. To sai ka san fulatanin bai iya Larabci ba, sai ke cewa duniya ana shaida ni Bello, amma a nan sai yanda kuka yi da ni. To ina miƙo mu gaisuwa da fatan alkhairi.
Da fatan duk wanda ya ji daɗin wannan labari zai tsinduma cikin tashar Rumbun Ilimi ya dangwali subscribe, sannan kuma ya yaɗa a tsakanin 'yan uwa da abokan arziki domin kar ya zama zumbulu kakan marowaca. Harka ce ta ban dariya da nishaɗantarwa. Kada a manta, ko ina Malam Bahaushe yake kuma a koda wani lokaci ba ka raba shi da barkwanci. Saboda haka Bahaushe mutum ne mai annashuwa. Kai ma, ke ma, kuma idan kuna da wani labari wanda kuka san cewa idan kuka bayar da shi wasu za su dara, ana iya naɗar murya ta WhatsApp a turo ta 08039648244 domin samun wasu ƙarin shirye-shiryenmu masu amfanarwa. Mutum zai iya tsinduma babban shafinmu na Rumbun Ilimi, yana shiga zai ga wani ƙaton allo a rubuta Abacha da koyi da kanka. Da ya tsinduma to akwai muryoyi iri-iri. Mu koyi Ingilishi ne, mu koyi kwamfuta ne, darasin Hausa ne, mu ƙyaƙyata ne, da sauran abubuwa masu fa'idantarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ci gaba da kasancewa tare da Rumbun Ilimi.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa,
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.